Idan ba ku manta ba, a waɗannan kwanaki muna kawo muku shirye-shirye ne na musamman game da abin da ya shafi ainihin shekarar musulunci. A jiya mun fara tattaunawa game da abin da ya shafi ibadar da ake yi a Tasu'a da Ashura. Muna cikin wannan bayanai sai lokaci mana halin nasa. Yau muka ga dacewar mu ɗaura daga inda muka tsaya. Idan ba ku manta ba, a jiya mun samu bakoncin Malam Aminu Sa'ad, wanda ya yi bayani akan abin da ya shafi abin da ya tabbata a shari'ar musulunci game da abin da ya shafi Ashura da kuma mukhalafat waɗanda 'yan bidi'a ko 'yan shi'a suke gabatarwa, wato abubuwan da ya saba ma shari'a. A yau mun samu bakoncin babban bako. Wannan ba bako ba ne a kunnuwanku kuma ba bako ba ne a idanuwanku, shine daktan nan gaba kaɗan insha Allah, Malam Magaji Falalu Zarewa. A madadin ni kaina da masu kallo da saurare, algafata malam, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkan ku dai, Malam Shu'aibu.
Masu kallon da sauraron mu, a yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya, kasancewar muhimmancin maudu'in da muka fara tattaunawa a kan shi shine abin da ya shafi Ashura da yadda shari'ar musulunci ta tsara ma musulmi ya kasance a wannan yini mai albarka. Idan ba ku manta ba, a yau muna 10 ga watan Almuharram a ƙasa mai tsarki. Yan uwanmu da suke Najeriya da ƙasashe masu makwabtaka da Najeriya, yau 9 ga wata, gobe ita ce Ashura, kuma ita ce ranar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin umarce mu mu azumce shi. Su kuma 'yan shi'a suke yin bukunkuna waɗanda ya saba ma shari'a. Zan so gabanin mu shiga cikin abubuwa wanda ya saba ma shari'a wanda 'yan shi'a suka yi fice a kai, malam ya ɗan mana tsokaci game da muhimmancin wannan yini na gobe, wato yinin Ashura, a mahanga ta addinin musulunci. Algafata malam, gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, Malam Shu'aibu da duk sauran masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashura, ko in ce ranar 10 ga watan Muharram, wanda ita ce ake kira Ashura, ba ɓoyayyen rana ba ce ba ga dukkan musulmi wanda yake bin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yake da rabo mai tsoka a cikin addinin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam, duk da cewa an yi maganganu a baya, so kawai zan ɗan tunatan ne kasantuwar cewa munasaban cewa gobe ita ce ranar Ashura ɗin a ƙasanmu Najeriya. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisai waɗanda suke ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun rawaito daga ɓangarensa aikinsa da maganarsa. Sun rawaito aikinsa cewa ya azumci ranar Ashura. Sun rawaito maganarsa cewa ya ce a azumci ranar Ashura. Sun rawaito a cikin maganganunsa cewa ya faɗi falala ta azumin Ashura, wato don ya kwaɗaitar da musulmai wajen zage damtse da kuma wato ba da himma wajen su ga cewa sun azumci wannan rana ta 10 ga watan Almuharram. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yadda ya tabbata cikin hadithin Sayyidatuna Aisha, hadisi ne tabbatacce, Bukhari da Muslim, na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana azumta wani wata gaba ɗaya ba in ban da watan Ramadan, amma dai watan wato Muharram manzon sallama yana yawan azumi a cikinsa. Hakan nan Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbata cikin hadisai na Abu Huraira da na Jabir da wasu daga cikin sahabbai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin azumi shine azumin watan Almuharram. Dan ya kira shi shahrullahi Almuharram, watan Allah wanda yake shine Almuharram.
Kaga wannan wani nau'i ne na girmamawa.
Yawwa.
Allah ya danganta watan gare shi.
Yawwa, da kamar yadda Allah madaukin sarki ya danganta azumi ya ce illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. So wannan manzo sama ya ce shahrullahi Almuharram, watan Allah wanda shine Almuharram, wato shine azumin ranar 10 ga wata musamman. Bayan wannan, Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya tabbata Wato ya umarci sahabbai cewa su shiga cikin lunguna da saƙuna, su shiga cikin ƙabilunsu, su umarci wato 'yan ƙabilun nasu da su tashi da azumi washe su ci wato ranar.
Na'am. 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 Na'am.
Manzo Allah ya ce ku shiga ku ce su yi wannan azumin na wannan ranar ta yau.
Masha Allah.
Sai wani sahabi yake ce da manzo sallama, ya ma'aikin Allah, to idan muka je muka tarar sun fara cin abinci fa, sun riga sun ci abinci tunda shi yawwa, tunda shi azumi ana ɗaukan niyya ne kafin alfijir ya keto, ko wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sawa'un azumin nafila ko na farilla.
Tun da gari ya riga ya waye. Gaskiya ne. Min al-khayt al-aswad. Ko na farla. Gaskiya ne.
Sai manzo sallama yake cewa ko da sun fara a gaya musu su ci gaba da yin azumin, su kame bakin su, kar su ƙara cin komai, su ci gaba da yi.
Gaskiya ne.
Wannan yana ɗaya daga cikin khususiya ta irin waɗannan azumuka na nafila.
Na'am.
Mutum ko da waye gari kenan yayi, bai ya manta 10 ga wata ce, bai ci komai ba, sai aka tuna masa 10 ga wata ne, to don ya samu wannan falalar sai ya zarci.
Na'am. Na'am. Kaga wannan ya nuna kamar limamai a masallaci ya kamata da asubahi a ɗan yi tambihi.
Yawwa, da asuba, yawwa, yawwa, ba zai hana ka kai wannan azumin ba.
Duk wanda ko da ka makara ko ka manta. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, tunda manzon Allah sallama ya tabbata cikin hadisin Abi Huraira cewa ahtasibu ala Allah, wato tsammani na da wannan azumin a wurin Allah shine ya kankare mana zunuban shekara akalla biyu, in ji manzon Allah, shekara da ta wuce da kuma wadda muke ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Masha Allah.
Don haka duk mutumin da ya yi, fatan da ake masa inda ya yi don Allah, don neman yardar Allah, bisa koyi da fiyayyen halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to zai samu irin wannan falala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka muna kiran 'yan uwa da cewa mutum ya dage ya kuma roƙi Allah ya datar da shi, domin aikin alheri datarwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Wato malam, kaga idan muka fahimci waɗannan hadisan za mu fahimci cewa wato shari'ar musulunci tana kwaɗaitarwa da yin azumi gurare daban-daban. Kaga kwanakin baya da ba da jimawa ba aka yi azumin Arfa.
Ƙwarai da gaske.
Shi ma yana kankara zunubin shekara ɗaya ko shekara biyu.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
To ga kuma Arfa, kaga ga Ashura, a ce musulmi yana kula da waɗannan abun lokaci bayan lokaci.
Ƙwarai da gaske. Yawwa. Yawwa. Ƙwarai da gaske. To ai saboda ko da yaushe Ubangiji subhanahu wa ta'ala abin da yake so ɗan adam ya je masa shine ya ƙarasa gurin shi yana wankakke daga zunubi.
Kaga
Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba wai manufan Allah shine ya yi wa mutane azaba ba. A'a, Allah ya ce me Allah zai me azabtar da ku za ta tsina nama Allah.
Bai da buƙatar ta.
Me Allah zai ci da azabtar da ku?
Allahu akbar.
Matukar shakartum, kun yi wa Allah godiya, kun yi imani, kun yi abin da kuke, abin da Allah yake so.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa kana Allahu shakiran alima.
Allahu akbar.
Ubangiji shi kuma ko da yaushe mai godiya ne. Abu ɗan kaɗan za ka yi kana ganin bai kai ya kawo ba, Allah zai gode maka akan yin shi, shine ya baka lada ninkin ba ninkin irin wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
To Allah ya datar da mu. To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.